A jihar Kano kun rugurguza lafiya, kun rugurguza ilimi, kun rugurguza tarbiyyar yaran mu matasa, maza da mata ce ta shaye-shaye. Wallahi ɗan Gandujiya, ku sani ku da mulkin jihar Kano haihata hayata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, kana tare da Hajiya Kyautar Rodi Ɗan Agundi.
To, Kyauta, gashi kun shafa wata guda a gwamnati. Amma magana ake ta cewa masu hamayya na cewa kun mai da kanan nan baya, al'amura duka sun tsaya cak.
To ai su a gurin su in dai wa'annan mutanen ne 'yan baki da kunu, ba abin da za ka yi musu a jihar Kano in dai gwamnatin Kwankwasiya ce ta burge ɗan Gandujiya. Kai kanka ka san haka. Ka san yau da hawan mu gwamnati wata ɗaya cif akan gwamnati da muka yi, an ga ƙoƙarin Injiniya Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna.
An ce a yi ƙoƙarin naku kawai wajen rushe-rushe ne.
A'a, to ƙoƙarin namu gurin rushe-rushe, ai da mun ba mu fito mun yi kamfen da ba za mu yi rushe-rushe ba, saboda mu gwamnatin mu ba ta 'yan amai da lashewa ba ce.
Yanzu duk irin wannan asarar dukiya da ake magana an yi.
Mu gwamnatin mu sharbaɗi ba ta 'yan amai da lashewa ba ce, mu gwamnatinmu ta gaskiya da gaskiya ce. Gwamnatinmu daman kuma ba mu hau wannan gwamnati ba sai da muka gaya mutane duk inda aka ciyo filin al'ummar jihar Kano za mu rushe shi, da inda aka ciyo masallatai, makabartu, makarantu, duk fili in dai na al'ummar jihar Kano ne, dama mun musu alkawari akan wannan suka zaɓe mu. Kuma tun da Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna, Yariman gwamna, Balaraban gwamna yake rushe-rushen na a jihar Kano, wallahi sai san barka mutanen jihar Kano suke. Guri ne aka mallaka wa 'ya'yan momi da daɗi, kuma ya mallaka kansa shi kansa da Abdullahi Umar
Ai an ce kun kasa fito da sunayen waɗanda aka mallaka.
To ya mun kasa fito da sunayen wanda aka mallaka? Tun da aka fara rushe-rushen nan babu ɗan talakan da yake jihar Kano ya zo ya kukan ya ci a rushe masa kasuwa. Kuma gurin nan in kai tunani masallaci ne mai ɗimbin tarihi da ake sallah, masallacin Idi. An gaya musu daman duk wanda ya sai wannan filin masallaci ko makabarta ko makarantu, to kamar ya sai takardar tsire ne. Domin idan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf Allah ya kawo ta, za ta yi wannan rushe-rushen. Kuma da
Kasuwancin ne ba kwa so a bunƙasa?
Kasuwanci ko mu muke son a bunƙasa kasuwanci, saboda wa'ancan sun karya kasuwancin, sun hana tsaro a jihar Kano ma da za a shigo a kasuwancin. Shi isa Allah mutane suka dinga roƙo a 2029, Allah ya bai Injiniya Abba Kabir Yusuf, suka cire, suka je suka yi murɗa-murɗar da suka yi. Allah kuma da ya tashi, Allah ne ya nuna musu duk sharrinsu, duk makircinsu. Allah ya ɗauko Balaraban gwamna ya ɗora shi a kai, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda uwarsa kullum sai ta sa masa albarka. Sannan su 'yan Gandujuyan nan da kake gani su suka karya tattalin arziki tun daga sama har ƙasa, ba a ji daɗin su ba. Yanzu tun da gwamnatin mu ta fara wata ɗaya, na ji wani guri ma da suke ƙara, suke kuka, suke cewa wai an ji an samu mutane asalanta an ruguje musu guri. Mutane, idan za ku yi abu ku dinga faɗar gaskiya tsakaninku da Allah. Gurin nan ƙarƙashin mallakin Kano Poly ne, gurin nan shine management. Makaranta ce da aka ce za a yi gurin kwanan ɗalibai. Ganduje yanyanka ya siyarwa da mutane, aka yi ta gargaɗin su kar su siya, suka siya. Kuma wannan gwamnati da ta so duk abin da ta faɗa ba ta yi ƙarya a kai ba, sai da ta aikata. Kuma wallahi Abba kafin Allah ne, Abba kainuwa ne da shan Allah.
Amma anya ku Kyauta ba a ce kun zaƙe da yawa, magana fa ake ta cewa har yanzu kuna gaban kotu ba. Magana ake fa kuna gaban kotu ba.
To da muke gaban kotu, su wani ma wasu ma 'yan baki da kunun waɗanda aka ɗaure da igiyar zato suna nan, 'ya'yan haƙula ba sa nan ba sa can. Kai da ka gansu ka san 'ya'yan hau ne. Suna cewa wai gwamnatin Injiniya Abba Kabir wata 6 za ta yi. To wallahi ku da mulki a jihar Kano, wallahi sai dai ku gane. Abba wannan batakalar da ya zo ya tarar ana yi a jihar Kano, ya zo aka ciwo masa bashi mai ɗimbin yawa a jihar Kano. Kun rugurguza lafiya, Kun rugurguza ilimi, kun rugurguza tarbiyyar yaran mu matasa, maza da mata ce ta shaye-shaye. Gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin mu mun yi Kiru, mun yi Tukui, mun yi Gabasawa, mun yi Lafiya Jari, duk dan matasa su samu abin yi. Mun ba da adaidaita sahu, mun yi Kwaralla.
Amma kuna son matasan ko zo kun dakatar da ma'aikata fa sama da 10,000.
mun yi In mun dakatar da ma'aikata, daman na ji ma'aikatan kanan ma suna ƙara, musamman ku malaman firamare, ku tuna abin da gwamnatin baya ta muku.
Ƙarin girma fa aka yi musu, ji nake dab da za a
Dab da za a sauka a watan 5, kai ka taɓa jin ƙarin girma a watan 5?
A lokacin Allah ya
A watan 5 aka yi musu ƙarin girma. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya musu ƙarin girma a watan, ya ƙara musu promotion a watan 4. Abba ya karɓi mulki a watan 5. Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya karɓi mulki a watan Ya ta ya za a bar musu?
To me yasa ba za a bar musu ba?
Kai ka san ba a so gaskiya ba. Me yasa ɗan jarida kake katse ni? Ka banni dan Allah kai sako na inda nake son kai. In wayewa da al'ummar jihar Kano kai, duk da wayayyu ne sun ce duk wannan abin da suke faɗi, wallahi al'ummar jihar Kano ba sa bayan su. Kullum addu'a suke wa Abba, kullum addu'ar da suke wa Abba, Allah kar ya sa wa Abba san mulki da izzan mulki irin ta su wancanan ka mutanen baya. Sannan kuma Abba Kabir Yusuf, wallahi yanda ya karɓi jihar Kano, Abba da kalar da ya karɓa, kai kanka ɗan jarida sai ka tausaya masa. Banda Abba dan albarka ne, al'ummar gari su ne masa addu'a, kuma yana da albarka iyaye da albashin ma ba zai iya biyan su ba. Wannan promotion da aka yi musu na je ka leƙa ta komo, daman sun san ai baya musu mutanen da yake yanke musu albashi. Banda zuwan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, waye ya inganta su su kansu?
Har yanzu magana kuke ta cewa gwamnatin Ganduje ta yi kaza, ta yi kaza, an yi kaza, ku me kuka yi?
Mu abin da muka yi a jihar Kano, alhamdulillah, gwara da kace me muka yi. Mun zo mun samu asibitutuwan jihar Kano. Ka duba wannan asibitin na Hasiya, duk da yan baki da kunu sun ce ba haka ba. Wannan shugaban tsiya na jihar Kano shi aka sayo wa miliyan 6.
Ai wannan duk zargi ne, kun kasa kawo hujja.
Amma ba zargi, ba zargi a kai, da akwai hujja. Hujja ko da zan baka, in zargi ne, me isa suka tashe su suka mai da su Zurot? A Zurot Dan Allah ka bani in kai wa mutane sako inda nake son isar musu, kana katse ni dan jarida.
Faɗaɗa shi aka ciyar da shi gaba.
Shi kuma asibitin Hasiya Bayero babu zargi a kai. Tunda suka rufe asibitin Hasiya Bayero da karnuka sai dabbobi ne suke shiga. Suna jiran idan sun yi tazarce sun saba murɗa murɗar su, to Allah ya fi ku. Abba ya riga ku ya ce Allah. Allah kuma ya isa masa. Kai bari ka jin gaya maka dan jarida, ba a taɓa gwamnan da ya shekara 12 akan mulki ba. Amma in Allah da izinin Allah, ba mu ce ta ƙarfi ba, mu ce ta tsiya ba. Da izinin Allah da alfarma irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abba sai ya shekara 12 akan mulki da kuma goyon bayan al'umma jihar Kano.
'Yan kasuwa ba suna ta kokawa, sun tafi kotu, wasu ma sun nemo
Shekara 12 zai, saboda wannan shekara hudun tana ɗin ɗinsa ce da aka cuce shi.
Magana ake fa da cewa fa kun koma bita da kulli.
Saboda da aka ban masa ba zai iya gyara ta ba a shekara hudun nan ba. Wallahi sai ta shiga wata shekara Sun kwashe lalitar
Me yasa duk abin da kuke zargi ba ku mai da hankali ba, sai ku ce sai batun bidiyon dala?
Komai na gidan gwamnati sun cire mutanen nan saboda su 'ya'yan tsiya-tsiya ne, sun yi gaba da shi. Wallahi su da mulkin Kano har abada. In Abba ya yi shekara 12, kwamara tifitin sai karɓa ya shekara 8, Kawu Sumaila ya karɓa ya shekara 8. Wallahi ɗan Gandujiya, ku sani ku da mulkin jihar Kano haihata hayata. Kuma al'ummar jihar Kano, ku yi kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri. Babu gurin ɗan talakan jihar Kano da Abba ya rushe. Abba rusau ya ci gaba da rusau.
Gashi nan ko mutane na kokawa, wasu ma sun tafi kotu.
Wallahi duk sharrin da za su yi wa Abba, Abba ya riga su ya ce Allah. Kuma mu yan Kwankwasiya muna bin sa da abdu'a hasbunallahu wa ni'mal wakil da ilafi da hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbil arshil azim. Al'ummar jihar Kano su daina zuwa yan baki da kunu suna gaya muku ƙarya da gaskiya. Wallahi gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf a kwana 30 din da ta yi, ta gyara asibitin Hasiya Bayero, ta gyara na Zura, ta gyara na Murtala, ta je Murtala. Banda Injiniya Abba Kabir Yusuf yana cin gwamna bai zauna ba sai da ya ziyara, ya ga ya asibitutuwan Kano suke, ya makarantun Kano suke, ya 'ya'yan jihar Kano suke kwana suke tashi lafiya. Kuma tsaro in Allah da sai ya samu a jihar Kano. Ilimi, 'ya'yanmu sun daina barace-barace, 'ya'yanmu sun daina shaye-shaye, 'ya'yanmu sun daina zama marasa aikin yi, kuma kasuwanci da yadda Allah sai ya bunƙasa a jihar Kano.
Yaushe za a gani a aikace?
Duk wani sharri da za ku yi wa Abba, wala ya riga ku ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Yaushe za a gani a aikace?
Bari ka ji in gaya maka, su ɗan gandujiya da aka ɗaure ku da igiyar zato, kuna kotu ko? To ku je ba kotu ba, Allah sa ku je kotun koli wanda Allah ya riga ya kafa a Kano. A Kano ya ce shi zai mulki mulkin Kano. Kai fa Abba ba fa mulkin Kano kaɗai ba ba. Shi sa na kira shi da balaraban gwamna, yariman gwamna. Gadon kujerar masarautar Kano ma Allah ya riga ya bai Abba, bayan da za ku yi da shi. Kuma ina gode wa jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ɗauko mana wannan jam'iyya mai albarka. Shi ma kuma muna saka masa ran da yadda Allah su yayi shugaban ƙasa. Sannan ina gode wa 'yan sanatocinmu, musamman Abdulrahman Kawu Sumaila. 'Yan jihar Kano sun ce a so a yi maka godiya da ka kwato musu iyafot mai ɗimbin tarihi da waɗannan 'yan siyasiya suka siyar mana. Sannan kuma sanatocinmu da 'yan majalisunmu da
Kar wani ya ce me yaɗa batun airport da kuma waɗanda kuke adawa da su bayan magana ake ta ya kai wani ƙuduri.
Iyafot ɗin ba na al'ummar jihar Kano ba ne ba. Wannan gwamnatin 'yan siyasa daga sama har ƙasa ta ce fanar da shi shekara 50. Kai kanka sai 'ya'yanka sun taso sun tadda wannan bashin da aka kaga musu. Daga za ka faɗa haka. Allah shi wa Abdulrahman Kawu Sumaila albarka.
Ku me yasa ba za ku mai da hankali kan aiki ba? Kuna cewa tsohon gwamna bita da kulli.
Ai aiki ko shi muke yi a jihar Kano tun da aka rantsar da mu Abba bai huta ba. Yake aiki a jihar Kano. Kowa kuma ya sani, kuma mutane suna son barka, suna sa masa albarka. Makarantun Islamiyya addu'a ake wa Abba, makarantun boko addu'a suke wa Abba. Ilimin yaranmu na makarantun kwana har an gyara shi. Duk makarantun da ɗan tsiyatsiyan can ya rufe, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Abba Injiniya Abba Kabir Yusuf yana hawa mulki, kwanansa 10 akan mulki ya buɗe boarding school. Saboda 'ya'yanmu da suke yawo, saboda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce mi wa 'ya'yanmu aure, saboda baya son su ilimi. Shi ya samu ilimin, shi da aka ɗauko shi daga riga aka mai da shi mutum, muka yi masa halacci. Shi yasa duk wani ɗan Gandujiya da na ji yana wani ya zo yana wani cika baki a rediyo yana suka wannan tsarin da Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf yake kai, wallahi bani mamaki yake. Domin shi Ganduje ƙetar da yake wa al'ummar jihar Kano, so yake 'ya'yansa su zama 'yan banga siyasa, 'yan kwacen waya, wallahi shine manufarsa. Kuma sannan in ya samu fili, shi Rabi'u Musa Kwankwason aikin mutane nawa Ganduje ya rushe? Ya rushe aikin mai girma Rimi, mai girma Dr. Abubakar Rimi, ya rushe aikin Audu Bako, ya rushe aikin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya rushe aikin, ya rushe aikin Shekarau.
Amma kyauta ji nake ɗorawa ya ƙarasa gadar saman da Kwankwaso ya faro, ya ƙarasa ginin asibitin da Malam Shekarau ya faro. Anya kuwa, anya kuwa.
Wallahi aikin sai da ya, wallahi Ganduje sai da ya rushe aikin gwamnoni huɗu a jihar Kano.
To su waɗanda ya ɗora fa, me yasa ba za ku yi ba masa akan wannan ba?
Tsaya lissafa maka gwamnonin nan, akwai Rimi a ciki, akwai ya rushe aikin Rimi domin shi ya daula ya rushe ta.
Me ya rushe? A ina?
Sannan ya rushe aikin Audu Bako, sannan ya rushe aikin Dr.
Ku ne fa ku saya daular nan fasali fa.
Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya dora shi yanzu ya masa butulci.
Ai, wani aikin nasa ya rushe?
Sannan ya rushe aikin Malam Ibrahim Shekarau. Abadan ya rushe aikin mutum ɗaya, kuma aikin nan filin nan na al'ummar jihar Kano ne. Banda masifa irin ta Ganduje, iyayenmu suna kwance sai dai su ji ana dura min lita mai 10, dura min lita mai 5, saboda tsabar zalunci irin ta wannan gwamnati da ta shuɗe.
Magana fa ake cewa kuma fa zamanin jagoran naku fa an ce fa an yanka badalan nan fa.
Wallahi an gama APC har abada a jihar Kano. To zamanin da Rabi'u Musa Kwankwaso, kai kanka ka sani irin ci gaban da ya kawo 'ya'yan jihar Kano.
Shin an yanka badalar ko ba a yanka ba?
Shi ba a yanka ba dala ba zamanin Rabi'u Musa Kwankwaso, amma ya kawo 'ya'yan al'ummar jihar Kano ci gaban da ya kawo musu, wallahi ba gwamnan da ya kawo musu. Kwankwaso ya ba da free education tun daga matakin firamare har zuwa ƙasar waje.
Shi ma an ce ai sai a ƙarshen gwamnatin ku kuka ce free education ɗin.
Kwankwaso ya bayar. Bai bayar ba, Ganduje bai bayar ba. Shi da kai daga cikin gidansa sai 'ya'yansa ya yi. Wallahi azima abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa 'ya'yan jihar Kano, da a ce irinsa Ganduje ya dora, wallahi haka zai fura mulkin salami lafiya. Kalli wulaƙanta da ta fara samun sa, ya gudu nan ya ƙi ya tsaya a handin oba, ya fara ganin tsinuwar Allah da ta mala'ikun Allah da ta mutane a kansa tun ranar rantsuwa. Sannan na biyu, yanzu ya je da masallatan nan da yake yanke da ba don masallatai ba, ba shi da inda zai fake. Ina abun kunya da ya fi wannan? Tun daga duniya ka fara ɗaukar sakamakon irin cutar da ya dinga mana Ganduje. Ba a isa a ci sau uku a rana a gida ba. Sace kwace-kwacen waya, shaye-shaye, dabanci, 'ya'ya su kashe iyayensu, duk sai a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje muka san wannan. Gwamnatin Kwankwasa kama 'ya'yan nan take da kai su
Ku da ku da kuka yi mulki a zamanin da ake Boko Haram, za a ɗauki wannan ma'aunin kuma ai sai a ce wani abin kyauta.
Police su samu aikin soja, 'ya'yan nan su zo, wasu ma teloli ne, a ba su kekunan ɗinki, a ba su jari, wasu ma sun iya famasi ne sun karanta, amma saboda shaye-shaye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso makaranta yake keɓe irin wayannan yaran. Amma Ganduje zamaninsa, wannan shugaban 'yan jam'iyyar siyasiyar shi yake siya musu komai su fita su dinga tsaron mutane a gari.
Wannan duk zargi ne.
Kowa ya sani gwamnatin Gandujiya ba abin da ta sani sai ruguza 'ya'yan al'umma jihar Kano. Kwankwaso ko bai mu ce shi yake daidai ba, amma Allah ya dafa masa ya yi daidai zo zamanin mulkin sa. Yanda Allah ka dafa da Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ka dafa Abba, Allah ka bai Abba mashawarta na gari, Allah kar ka sa Abba san mulki da izzan mulki, Allah ka sa Abba tausayin talakan jihar Kano. Allah duk wanda zai cirka murmin Abba, Allah gashi nan mun bashi da girman ka da zatin ka da girman al'arshin ka, Allah ka kare Abba. Allah Ubangiji na roƙe ka, duk kujerun nan da aka yi na jihar Kano, da wanda muka zaɓa da wanda Abba ya naɗa, Allah ya sa musu albarka a cikin ofisoshinsu, Allah ya ba su ikon taimaka al'ummar jihar Kano. Dan mu gwamnatin mu tsarin mu mun fi so a taimaki al'ummar jihar Kano kafin a zo mu kanmu yan jam'iyya.